Tarkashi. Ta dai tabbata dai an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda dai wasu daga cikin sojojin suka yi yunkurin kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji, masu sauraro, sai dai ku ji irin yadda aka kitsa juyin mulkin, amma sai dai kuma bai samu nasara ba, inda kuma jami'an tsaro da basu goyi bayan juyin mulkin ba suka dai samu nasarar kama waɗanda ake zargi da hannu dumu-dumu gurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda a ciki za mu zayyano muku manya-manyan jigajigai na sojoji da aka kama har mutum 16 da suka yi yunkuri, wanda su ne dai suka yi ruwa da tsaki gurin ganin an kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A halin da ake ciki dai, tuni dai an riga da an kama wa'annan sojojin, sannan kuma an miƙa sunayensu ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a matsayin su na waɗanda suka yi yunkurin kawo ƙarshen mulkin nashi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Najeriya. Shin kuna goyon baya ne ko kuma a'a, kuma je kuna tar da Allah wadai da waɗannan sojojin da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Tinubu? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ta dai tabbata dai an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa an yi yunkurin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yin bore da kuma kifar da gwamnatin nashi a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. A watan Oktoba na shekara ta 2025 ne dai aka samu rahoton cewa hukumar leƙen asiri ta ƙasa, wato DIA, ta tsare wasu sojoji da suka ƙunshi masu mukaman kaftin da Brigadier General bisa zargin yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Inda dai a ranar Litinin ne jaridar Daily Trust ta buga labarin yadda kwamitin da ya bincika jami'an da aka kama ya mika rahoton abubuwan da ya gano ga shugaban ƙasar ta Najeriya. A cikin wata sanarwa da ya fitar bayan mika rahoton, daraktan yaɗa labarai na kwatan tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya tabbatar da cewa kwamitin ya mika rahotonsa a wurin da ya dace. Janar Uba ya bayyana cewa duk waɗanda aka samu da laifi za a gurfanar da su a gaban kotun soji domin fuskantar shari'a daidai da dokar rundunar soji da sauran ka'idoji. Kakakin ya bayyana cewa fitar da wannan bayani ga jami'an na nufin tabbatar da gaskiya tare da mutunta adalci da bin ka'idoji, da kuma irin yadda suka yi rantsuwa kan cewa dole-dole da suka tabbatar da cewa kan dole-dole za su kare dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. A cewar sa, rundunar soji za ta ci gaba da kasancewa mai biyayya da mutunta kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. Sojojin dai sun yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ne, kamar yadda har yanzu dai ba su fitar, inda sojojin suka zargi irin abubuwan da ke wakana a cikin ƙasar ta Najeriya a matsayin cin hanci da kuma rashawa, ga kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro. Wanda dai halin da ake ciki dai akwai tarin mutane da aka kama da yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu, amma kuma yanzu haka dai mutum sojoji, manya-manyan sojoji mutum 16 ne dai aka mika sunayensu ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a bisa waɗanda suka yi yunkurin kifar da gwamnatin nasa. Sojojin sun miƙa wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu rahoton binciken da suka gudanar kan zargin wasu sojojin ƙasar nan da yunkurin kifar da gwamnatinsa. An yi bincike akan abin da aka kira rashin ladabi da karya dokokin aiki da ake zargin wasu jami'ai 16 da ake tsare da su sun aikata. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV take karantowa, ta rawaito cewa wasu majiyoyi masu tushe daga ɓangaren tsaro da fadar shugaban ƙasa sun tabbatar da cewa an mika rahoton ne bayan tsawon lokaci ana bincike. Makamanta ba, kwanakin baya mun kawo muku wani rahoto da muka samu daga gidan jaridar Sahara Reporters kan yunkurin da wasu sojoji suka yi na niyansu na kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ne dai yasa aka soke faretin 1st October na Independence wanda ake a duk lokacin da a duk wani shekara na 1st October, lokacin ne ake murnan cikan Najeriya da samun 'yancin kai. To.
Sai sun kitsa kifar da gwamnatin Tinubu ne a daidai wannan lokaci, wanda kuma Allah ya sa Allah ya ankarar da wasu daga cikin jami'an tsaron suka yi yunkurin ganin an kawar da yunkurin juyin mulkin, wanda a wancan lokacin na 1 October na shekara ta 2025 Najeriya dai an ga an soke faretin, inda kuma aka rasa asalin takamaiman dalilin da ya sa aka soke gudanar da faretin, inda Sahara Reporters ta wallafa kan cewa an soke faretin ne saboda shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya gano an kitsa za a yi masa juyin mulki, kamar yadda wasu jami'an tsaro suka yi bincike, wanda tun a wancan lokacin aka sassauke wasu manyan jami'an tsaro tare kuma da naɗa wasu. Sai dai kuma daga bisani fadar shugaban ƙasa ta fito ta karyata kan cewa babu wani yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu da aka yi yanyi. To da kuma aka kafa bincike, yanzu rundunar sojin Najeriya sun tabbatar da cewa eh, tabbas an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika dai sababbin bayanan sirrin sun yi ƙarin bayani kan yunkurin juyin mulki da aka ce an shirya yi wa gwamnatin shugaban Najeriya, wanda hukumomin tsaro suka daƙile tun kafin ya kai ga matakin aiwatarwa. A watan Oktoba na shekara ta 2025 ne dai jita-jitan yunkurin juyin mulki ta bazu a kafafen sada zumunta, sai dai a wancan lokaci hedkwatar tsaro ta karyata zargin, sai dai kuma yanzu hedkwatar tsaro ta tabbatar da cewa eh, da gaske ne an yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Rahoton binciken wucin gadi da jaridar Punch ta gani ya nuna cewa wani kanal mai aiki a rundunar sojin ƙasa ne ake zargi da jagorantar yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu bayan ya gaza samun ƙarin matsayi sau da dama bayan jarabawa. Rahoton ya ce kanal ɗin ya juya damuwar da yake ciki zuwa wata dabara ta ɗaukar sababbin mutane, inda ya fara tuntuɓar jami'ai daga rundunar sojin ƙasa da na rundunar sojin ruwa da sojin sama domin samar da wata hanyar sadarwa. An ce waɗanda ya shigar sun fara ne da tattaunawar ƙorafe-ƙorafe kan aiki, kafin daga bisani su koma tattara bayanai kan muhimman wuraren tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, ciki da fadar shugaban ƙasa da kuma manyan sansanin soji. Rahoton ya bayyana cewa an raba wa mambobin aikin nazarin hanyoyin shiga, lokutan tsaro da wuraren da ake ganin suna da rauni, abin da ke nuna cewa shirin ya wuce maganar fatan baki zuwa matakin tsari, domin sun riga da sun gama aiwatarwa, kawai tabbatar da shi ne za su yi, sai kuma Allah bai ba su nasara ba. Majiyoyin tsaro sun ce yayin binciken motar kanar ɗin an samu wasu kayayyakin da ke nuna adawa da gwamnati, yayin da aka samu takardu masu muhimmanci a gidansa da ke Lokogoma Apo. Takardun sun ƙunshi raba wa mutane ayyukan da za su yi da yadda za a kawar da manyan jami'an gwamnati da zarar an fara aiwatar da shirin, lamarin da hukumomin suka ce ya nuna hatsarin da shirin ke ɗauke da shi. Bincike ya kuma nuna cewa an yi amfani da hanyoyin sadarwa a ɓoye domin tsara ayyuka, ɗaukar nauyin kuɗi da gyaran motoci, tare da wasu kuɗi da ba a saba gani ba da suka nuna an yi babban shiri. Rahoton ya ce wasu daga cikin manyan masu ruwa da tsaki sun karɓi kuɗi tsakanin naira miliyan 2 zuwa naira miliyan 5, inda ake bibiyar hanyoyin kuɗin ta hannun hukumar leƙen asirin kuɗi ta ƙasa. Gidan jaridar Vanguard ta bayyana cewa wani jami'i, Laftanar Kanar S. Baffa, ya amince da laifinsa, inda ya bayar da bayanai kan yadda ake ɗaukar mutane, hanyoyin kuɗi da tsarin sadarwa. Wato Laftanar Kanar S. Baffa yana daga ciki, inda tuni ya amsa laifinsa. Hukumomin tsaro sun ce abin da ya fi tayar da hankali shine yadda shirin ya haɗa jami'ai daga rundunoni daban-daban har zuwa matakin Brigadier General. An ce an gano shirin ne kafin ranar 25 ga watan Oktoba na wancan shekara na 2025, lokacin da aka tsara aiwatar da shi a daidai lokacin da Najeriya take murnan 1st October na Independence, lokacin take murnan ƙarin samun shekara da 'yancin kai, inda rahotanni suka nuna cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ministoci da shugabannin tsaro na cikin jerin waɗanda ake da niyyar a kawar. Wato suna daga cikin waɗanda aka kitsa akan cewa tabbas za a iya hallaka su har zuwa barzahu. Wato wasu manya-manyan ministoci da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka naɗa wa tarko domin ganin an kawar da su gaba ɗaya daga doron ƙasa, saboda in aka yaka to tabbas za a iya gudanar da juyin mulkin cikin kwanciyar hankali. To sai dai a halin da ake ciki da har yanzu dai rundunar tsaron ta tabbatar, kuma kazalika ta ce tana nan tana ci gaba da ƙara sanya ido akan duk waɗanda suke yunkurin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Najeriya.
Domin sun yi rantsuwa ba za su taɓa ƙyale demokaradiyya ta tafi a banza ba, domin sun yi rantsuwa za su kare demokaradiyya, ba za su taɓa bari a yi juyin mulki a Najeriya ba, kamar yadda rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta dai fitar da bayanan, wanda a baya tsohon hafshin tsohon shugaban sojojin tsaro na Najeriya Christopher Musa, wanda ya ritaya a yanzu kuma ya zama shine dai ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, shi ma dai ya sha bayyanawa akan cewa a shirye suke domin kare demokaradiyya da kuma muradun demokaradiyya a cikin ƙasar ta Najeriya. Don haka kwata-kwata ba sa goyon bayan ganin an aiwatar da juyin mulki. Sannan don masu son su ga an yi juyin mulki a Najeriya, su ma sai su shiga taitayinsu, kamar yadda wato ministan tsaron yanzu kuma kazalika tsohon hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya dai bayyana, tare kuma da gargaɗin masu kira a yi juyin mulki a Najeriya, inda ya bayyana kan cewa tsarin demokaradiyya shine abin da ya fi alkhairi da kuma adalci a cikin ƙasar ta Najeriya. Bai kamata mutane su dinga kira da a zo a yi juyin mulki a cikin ƙasar ma kamar Najeriya, wanda ita ce jigo kuma ido kuma uwa a kaf ilahirin ƙasar ta Afirka ba. Inda Christopher Musa yana ganin cewa tabbas juyin mulki kwata-kwata ba alkhairi ba ne a Najeriya. Sai dai 'yan Najeriya dai da dama, kama daga 'yan arewaci da 'yan kudancin, kowa dai yana ci gaba ne da bayyana irin nashi ra'ayoyin, inda wasu suke ci gaba da fatan alkhairi, inda wasu kuma suke ci gaba da tir da Allah wadai da wannan yunkurin juyin mulkin, inda kuma wasu suka nuna suna goyon bayan juyin mulkin, duba da irin halin matsin lamba da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Kun dai san ba a raba mutum da faɗan albarkacin bakinsa, shi sa dai kuma masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin abubuwan da ke cikin zakatanku akan ƙasar ta.